Za ka iske in ka kalli carbin yaro ka ga yadda yake jan abu, kai ka san bai yi. Za ka zo ka karanta abu bai fi 30 ba kai a matsayin 100. Kuma kana so wanda ya cika adadin, ka samu abin da wanda ya cika adadin zai samu. Ku saba yin abu kaɗan a hankali. Wani lokaci har training ake yi ma in mutum ya zauna shi kaɗai ya dinga kiran wani ismi ko salati ko hailala ko hasbunallahu ɗin, ya dinga yin shi ɗai ɗai. Za ka ji harshenka ya yi nauyi sanda kake yi. To in ka daɗe kana yi ka saba kai ɗauki watanni, to za ka ji ya yi sakwa-sakwa. Za ka ji harshen ba ka san in ka ji harshen bai yi nauyi ba, to zuciyar ta karɓa. Duk sanda kake wuridi ka ji nauyi, zuciyarka bata amsa ba. Idan zuciyarka ta amsa ko za ka ji ba nauyi, to shine sai ka ga abin yana sauri. To zuciya ta karɓa, saboda zuciya ce za ta iya yin wannan saurin. Harshe duk yadda ka kai ba zai iya yin wannan saurin da kake wannan shi ne canji. Saboda haka idan ana yi a hankali a hankali a hankali, in aka daɗe, to zuciya za ta tambayi sauran awalim na jikinka. Wani harshe ke yi? Sai a ce mata wai zikiri ke, me yake karanta ne? Ce ai salati ke annabi. Sai ta ce shine bai ce a taya shi ba, shi kaɗai yana wahala, to bari mu taya shi. To ita kuma zuciya kaga kamun harshe ya la ilaha illallah ɗaya ta yi 50, kamun ya yi biyu ta yi 100. To idan har zuciyar ta amsa, to sai ka ga harshen ka ne yake yi, amma harshen ka yana faɗa ne, amma zuciyar ita take. To shi ne sai ka ga gaggawan nan yadda ka ga shehunan mu suna yi din. To shi ne sai ka ga yaro ƙarami da ya je ziyarar su ya gani sai ya zo ya kama yi. Ya ɗauka wai haka kawai suke yawo. Shi yasa ka ga ba in ka kalle mu yanzu, ka kalli muridan Tijjaniya yanzu yan faida, za ka ga bamu da irin kwalitin waɗancan gaskiya. Saboda komai namu ba a yin shi da kyau. Sai za ka ga ana ƙin juna, kwaɗayi, ai duk rashin yin aiki mai kyau ne. In mutum yana aiki mai kyau za ka ga ba ya ƙin wani. Ko wanda ba sa yin ɗariƙan nan za ka ga ba mu damu da su. In mu suka faɗi wata magana ma dariya za ta ba mu. Ba wai ranmu zai ɓaci ba. In aka faɗi abin da ba ka yi ba yadda za a yi ranka ya ɓaci. Sai dai idan kana yi. Amma dan an zo misali irin maganar da suke faɗi a ciki, suna bauta farin ƙyalle, ai wani abin dariya ne. Sun ce salatul fati ya fi alƙur'ani. Bayan mun fi kowa karatun ƙur'ani. So sai a yi dariya. Kuma an gaisu a an gansu a gaishe su. A Malam Abdullahi ina gajiya, lafiya lau, an wuni lafiya, ya almajirai. Idan misali ya zo da maganar ne sai ka ce ma a'a ni ba na yin musu akan addini. Amma idan kana neman fa'ida ne ko kana neman fahimta, tambaye ni in gaya ma. Amma ni ba na yin musu saboda annabi ya hana. Manzo Allah ya ce ko kana da gaskiya kar ka dinga yin musu. To in zuciyarka ta kama tana yi, shi kuma can ciki sai ruhi ya ji. Idan ruhi ya ji shi kuma sai ya ce wai me zuciya take faɗa? Ya ce ai zikiri take, me take yi? Ya ce ai salatin annabi take yi. Ya to ya bata ce mutuya ta ba. Shi kuma al'adar ruhi kamun zuciya ta faɗi abu ɗaya ya faɗi dubu. Saurin shi ya ninninka na zuciya. Saboda haka shi ne sai ka ga mutum da ya yunƙura zai yi wa annabi salati. Saboda ya riga ya saba yi da harshe, zuciyar ta amsa, ruhin ya amsa, cikin seconds sai ka ji dubun nai sun fita. To irin wannan halayen da shi wannan mu suke ciki shine sai ka ga yaro ƙarami yanzu sai ya ce shi ma. To amma abin da zai baka mamaki sai ka ga shi bai da gaskiya, bai da amana, bai da wasu abubuwa irin nasu. Saboda da ya yi zikirin sosai sun shige shi, to da zai zama mai gaskiya, zai zama mai amana, zai zama mai ɗabi'u kyawawa irin namu. Yasa an zo wuri kar ku yi sauri. Ku yi shi kuma ko ba carbi ku dinga yawan faɗin wani abu wanda kuka saba karanta kamar salatul fati. Ku dinga yawan yi. Kana faɗi za ka ji harshen ka yana nauyi. To in ran da ka ji kana yi harshen ka bai nauyi ba, to ranan zuciyarka ta amsa. To wani lokaci kuma idan har ruhi ya amsa, to sai ka dinga jin kawai abin yana kewaya a jikinka. To irin wannan ne da mutum ya tashi sai dai ya riƙe carbi kawai don sabo. Amma adadin shi carbi ba zai iya yi ba.
Wane mutane. Subhanallah.
Shi ne in mutum ya ga dama ma kawai zai iya yin haka kawai. Ka fahimta ko?
Na'am, na'am.
Misali yanzu in za ka yi salati a ga kana haka.
Na'am.
Aka ga wani zai ce wannan me yake? Ka saba riƙe carbin ne amma adadin da za ka yi carbinka ba zai iya yi ba.
Okay.
So da ka kawai bari ka riƙe shi kawai kana yi, kai ka san abin da kake faɗa. To wanda bai sani ba sai ka kama bai kake, ko kuma wanda yake son ka shi kuma shi ma sai ce zai yi. Shi kuma bai san kai ka riga ka wuce wurin ba. In kana so ka gane wannan, ka kalli masu aikin banki. Yadda kake ƙirga kuɗi haka suke? Ka kalli yadda suke ƙirga kuɗi. Saboda yawan ta'ammuli da shi. To haka nan shi ma canji. Akwai mutanen da wallahi suna riƙe shi ne kawai. Amma adadin da suke yi, carbin ba zai iya ja ba. To shine sai kawai kaga ana haka. To wanda bai sani ba sai ɗauka ba yi ake ba. Yi ake yi. Wanda kuma bai kai ba ya gani shi kuma sai ɗauka kowa ma zai iya yi. A su sun saba da carbin ne kawai, ba zai yi wa a aje shi ba. To da bar kawai a riƙe shi kawai a dinga shi ma hannun ya samu falala. Amma adadin da suke furtawa ya fi ƙarfin adadin da carbin yake. Shi ne abin. Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimake mu. Allah ya ba da sa'a. Kai ma kake shi wani zirku. Ku dinga yin abu sosai don ya shige ku. Ko dafa za ka yi, ka yi sosai. Ko za ka yi jarabi, ka yi. Saboda Allah yana amfani da adadi.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ana amfani da lokaci. Farkon abin da Allah yake amfani da shi, izini.
Haji Ibrahim, Wallahi ba mu natsu ba ne, kai haƙuri mana, dan Allah kai haƙuri, bari in dawo kai haƙuri dan
Izini. Yanzu ka kowane musulmi zai yi la ilaha illallah zai samu lada. Salatu annabi zai samu. Amma wanda yake da izini, shi ba lada zai samu.
Kaga shehu na majalisi natsu ba ne, dan Allah kai haƙuri.
Taraki. Za a dinga mai promotion daga Islam zuwa iman, daga iman zuwa ihsan. A Islam din kuma daga tauba zuwa istiqama, daga istiqama zuwa taqwa, daga taqwa zuwa sidqu, daga sidqu zuwa ikhlasi, zuwa dumanina, har akai muraqaba, mushahada. Amma ba haka ba sai kawai mutum. Yasa in kaga ƙarya ya ma yawa, hassada, hikidu, gaba da ƴan uwanka ƴan faida, ka kalli ayyuka. Dukkan abin da ya kawo mana wannan karo da junan da muke. Za ga mutum batijjani ne amma yana jin haushi. Kuma ba laifin da suka mai.
Gaskiya ne shi.
An taɓa ka jawo haushin mutum bai ma laifi ba? So baka da nauyi ne.
Assalamu alaikum.
Duniya ne ta cika ka da ƙarya. Shine dole kai gaba da mutane. Amma wallahi kana yin aikin nan da ya kamata. Ina ruwanka da wanda ya zaba? Assalamu alaikum Malam Audu. Ina ruwanka da shi? Ita zage shi, ba abin da ya dame ka. Ka gaishe shi kawai ka wuce. To ballanta na wanda shi ɗan uwanka ne ma ba abin da ya ma. Ka dinga gaba da shi. Ba abubuwa sun canza, ba irin da ba. Shehu Balaraba Jega yanzu ka ji irin yadda suke tafiyan da abu. Insha Allah.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Yadda suke tafi sulukin su yadda ba irin wannan ba. Banda wannan sallolin nan da suke na farilla, irin nafilfilin su, irin zikirorin su, irin ladabin su ga shehunan su, ƙaunar su da annabi, koyin su da shi. Allah ya yi mana. Dan uwanka ya sa riga kana jin haushi, sai mota kana jin haushi. Tafi Saudiya kana addu'a Allah ya sa jirgin ya faɗi.
Assalamu alaikum.
Subhanallah. Subhanallah.
Wallahi kuwa.
Muna majalisi ne.
Eh?
Eh, muna Kano.
Ai aka ci hasada kuma ai shi ke.
Hasada ba kyau.
Eh, muna Kano.
Baka ji wani ake ba mu labarin shi ba, ina ji ko kai ne kake gaya mana ne. Wai Dan uwansa ne sai mashin.
A'a, muna nan.
To kwana biyu mashin ɗin ko bai da lafiya ne sai bai hau ba.
Ka san Nasarawa?
Shikenan. Sai to shi abokin ya lura yana mai hasada tun da ya sai mashin. Sai ya ce masa, wai kai ina mashin ɗinka ne? Sai ya ce abin da kake so ne ya same. Sai ya ce ya ɓata ko?
Bai ma jira ba.
Sai ma zai faɗa.
Dama Hausa sun ce ai ba ta ɓuya.
Eh, ya ce ai abin da kake so ne ya same. Ya ce ya ɓata ko?
Dama yana jira kenan.
Yana jira.
Ya ɗauka ɓata yake, shi so yake ɓata.
Yana jira ya ɓace.
Ya ce ai abin da kake so ne ya same shi. Shi ne ce ya ɓata ko?
Daga round ka taho ai.
Ai idan mutum bai yin bai mu'amala da mutanen kirki.
Ka dai mai kwatance kawai. Abbas Layin Commissioner of Police.
Kuma kaga da
Layin Commissioner of Police.
duk muridi zaka ga yana zuwa wurin shehin shi.
Yawa, Abbas.
Yanzu mutane suna zuwa wurin shehin su?
Abbas Road.
Ba ruwansu da shehin.
Tambayi kawai layin Commissioner of Police.
So wannan zuwan wallahi ya fi yawan zikirori. Ka lura wali ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullahi, ka gaya ni a cikin ayyuka duka wani aiki ne ya fi. Ya ce masa, julusuka baina yadai waliyin qadar halbi shati. Zaman ka gaban wali gwargwadon tatsan nonon akuya. Kaɗan je ka zauna kawai wurin mutumin Allah wanda shi mazauninsa ba gulma ba ƙarya ba labarin 'yan siyasa ko masu kawai ambaton Allah. Ka Dan je ka zauna a wurin kawai minti 5, annabi ya shafa komai. To yanzu sai ka iske ba a
Yasa muka zo muka makale.
wurin ɗan duniya ba.
Muka zo ne mun ji mun yarda.
Saboda haka irin waɗannan abubuwa yana da kyau mu dawo da su. Yadda shehannan suka tafi da za ka ji Shehu Ibrahim yana faɗa, yana daga abin da ya bashi quality. Dama Allah ya halicce shi a haka.
Na'am.
To amma yana daga abin da ya ƙarfafa shi rashin yin abotaka da ƙananan ƙananan mutane masu tunani ƙarami. Ka san kana mu'amala da mai ƙaramin tunani za ka zama kai mu'amala da mai babban tunani. Ka san babban tunani? Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ina za ka samu? Duk da ka zauna labarin 'yan siyasa, duk da ka zauna labarin masu kuɗi, labarin 'yan ƙwallo, labarin mata, kuma ga carbi a hannu.
Gaskiya.
Kuma zawiya ce. Kuma ana muridi yana kallo za a zo a kawo kuɗi a cika ku jira mu ku ba mu. Kuma aka kawo kuɗin su raba.
Assalamu alaikum.
Ba yi wani abu ba. A canza mota ba, a gyara zawiya ba, ba a gyara makaranta ba, a taimaki kowa. To ya almajiri zai zama? Amma misali yana zaune an zo ya lafiya, za mu yi magana, ku yi maganan ku ai duk yan uwa ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Balarabe ne.
Eh dama kaza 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 kaza, wasu yan daloli ne aka kawo miliyan 5 ne, Allahu akbar.
Balarabe ne ke magana.
Dama yaran nan suna so su koma makaranta, Allah ba su samu dama ba. Kai ina wani da Allah rarraba musu.
Allah ɗan je ka yana wurin bakin asibiti ku waya da shi ka zo ka shigo da shi.
Ba shi kenan ba. To sai ka ga yaro ya tashi da imani a zuciya.
Je ka
Amma yaro yana bin manya, yana kallon cuwa-cuwa kullum rashin gaskiya.
Ka ɗaga wayan nan tana
Yaya ba zai zama?
Ok, ya kashi.
So ka kalli da ka kalli yanzu.
Ji.
Da waɗancan haka suke. Shi Ibrahim ba wasa ba.
Ana ɗan kira shi.
Allah ya ba mu albarka.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.